A raina na yanke shawarar na aure ki, na kai ki gidana, na killace ki, ki zama matata, uwar 'ya'yana.
Eh to, akwai matsala, amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma.
Zancen ka yana da daɗin ji, amma akwai sangaro a ciki.
Ina tunanin kuma in mun daidaita, ina so ki zama mai ɗaki.
Da kun ga yarinya da kun ga kuna santa, kuna santa. Kuma duk matan duniya nan sun gane.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo, saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da baki faɗa haka ba.
A yanzu ban shirya aure ba.
Salamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so.
Mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
To matar gidan ta ce a'a.
A'a umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Ba zai yi magana aure a ce an yi ta yanzu.
Ƙarya yake miki.
Tana faɗawa gidan zaka ta samu.
Wurin Yasira na zo tana nan.
Da kuɗin wani akanta.
Eh?
Eh, ka ɓace min da gani.
Sadiq Movietone on track again with a movie full of controversy. Matar Muce.
Yayi ba ka ga bakona ba.
Dama bai shirya ba ne, me a ciki? In ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi.
Ka zo kawai zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shikenan, hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta, shi ma sai ka biya kuɗin.
Matar Muce.
Matar mu ce suka ce annuri na.
Inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Take zuciyata take muradi, akan ki nisa na ɗaura sirri, na sai da raina fage na shahaɗi, zama da ke za na samu buɗi, raba mazan tsindima cikin rani.
Matar Muce. The biggest puzzle is there is a woman who is having affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar Muce.
Daga lokacin da na ce ina son Yasira, tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu miji za a ɗaura mata aure, na taɓa cewa a maido min da dukiyar da na kashe?
A'a, baka taɓa faɗa ba.
Lafishi.
Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su, da zai na yi hidima ta da shi.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka yi haƙuri ka ji.
Matar Muce. Ya'u FKD movie, story and screenplay Ahmed A. Dorayi, executive producer Abban Dole, co-producer Danjuma Salisu, producers Naziru Dan Hajiya and Ya'u FKD. Matar Muce, directed by the fresh kid on the block, Ali Nuhu Because.
Ashe macuta ne ku azzalumai? Kuka ɗaura mana yarinya, ashe ba budurwa bace, ba zawara ce, 'ya'ya har uku.
To. Matar Muce.
Ya zan yi magana da ke masoyiya?
Ya zan yi magana da kai masoyina?
Kin sace hankali da dukkanin tunanina, kin sace sirrin da ke cikin jikina, sanadin ki a yau na baro gidana, da ni da farin ciki
Sanyi ko kwarana, kin mallake ni, kin hana ni sukuni, a gare ni ki lamuni, ki zo mana, kin ji Maryama. Zuciyata ta riga da ta saba, so da ƙauna zan yi yau idan ba kai na zubar ka dawo. Da kai mu zauna miyo auren sunna kaji na zubar.
Lafiya Nazir kaman kira na gaggawa haka?
Lafiya ba lafiya ba Maryam. A jiya bayan mun rabu da ke, na tafi hanya na ga wasu saurayi da budurwa suna hira.
Haka ne, dama ina so in yi wani magana da kai ne. Ya kamata ka nemi sana'a. Shin ya kake tunanin in iyayen suka ce ka fito? Ai maganar auren mu da kai. Kaga baka da sana'a. Ya kamata ka nemi abin da za ka yi.
Na ji daɗin wannan magana da kika yi sosai. Kuma kin ga kamar yadda kika ce ya kamata in nemi sana'a. Ya kamata in je duk yanda zan yi in samu abin yi ba don komai ba. Ya zamanto kamun wannan lokacin na san inda na kama.
Bayan na koma gida na kwanta kuma sai na yi wani mummunan mafarki. Duk da ba ke na gani a cikin mafarkin ba, amma hankalina ya yi matuƙar tashi. Maryam, a haka idan kika kalli rayuwata, za ki yi tunanin na fito ne daga babban gida. Ina nufin gidan da komai na rayuwa bai gagare su ba, sutura, abinci da kuma gurin kwana. Amma kuma daga ciki sam ba haka ba ne. Maryam, ni maraya ne. Ina rayuwa ne a ƙarƙashin kulawar yayana, wanda yake iya ƙoƙarinsa ya ga komai na rayuwa bai gagare mu ba. Duk da shi ma fa ba ƙarfi ne da shi ba. Na san daga lokacin da iyayenki suka ce na fito na aure ki, a lokacin idan bai da kuɗin da zai aura min ki, ni ma kuma ba ni da kuɗin, dole zan iya rasa ki. Bisa wannan dalilin ne na yanke shawarar zan tafi neman kuɗi.
Haba Nazir, ya za ka min haka? Bayan sai da na saba da kai, kuma na saba da soyayyarka. Don Allah kar ka tafi ka bar ni.
Ki haƙuri Maryam, ni ma na saba da ke, amma zan tafi kawai ba don ina so ba, sai don gudun kada wata rana in rasa ki gaba ɗaya. Ke dai ki mun addu'a, ki kuma yi mun fatan alkhairi.
Shikenan Nazir, na amince da hakan. Ina maka fatan alkhairi da fatan nasara. Amma kar ka manta da ni, ka riƙe min alƙawari.
Na miki alƙawari Maryam, ba zan taɓa mantawa da soyayyarki ba. Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Lafiya na?
Na gajiya.
Ka shirya ka fito?
Hajiya Bilkisu, babu abin da zan ce da ku sai dai ku yi haƙuri. Na san da cewa rabuwa da iyaye da ‘yan uwa zan yi haƙuri ba
Daina kuka, kin gani ma za ki sa ni kuka.
Tabbas akwai ɗaci kuma akwai wahala. To amma ina so ku sani, dukan nasara ta rayuwa tana tare da jajircewa kafin samuwarta. Don haka daga rana irin ta yau, Hajiya, zan fita neman arzikina duk inda yake. Ya wuce ki ganni a kusa da ke, sannan kuma ki gan mu mu ‘ya'yanki cikin farin ciki. Amma sai yanzu ga shi za mu rabu. Ƙanwata, ki yi haƙuri, sannan kuma ki kwantar da hankalinki. Ki sani cewa kowane ɗan adam a rayuwa da irin tasa ƙaddarar. Ni tawa ƙaddarar a kan soyayya ta ɓullo. Zan tafi in bar ku ba a san raina ba, sai dan dole. Zan tafi in bar ku ne dan dole.
Don Allah kar ku saka sa ni na yi kuka, kaga yanzu in ka tafi ba mai lallami na ya bani haƙuri.
Kamar yadda kika faɗa, ba kya da farin ciki, ba kya da burin da ya wuce ki ganni a kusa da ki, sannan kuma ki ganni cikin farin ciki. To haka ni ma nake ji har cikin zuciyata. Ba na da burin da ya fi na ga farin cikin ki, Hajiya, kuma na ganni a tare da ki. Amma sai ga shi yau za mu rabu har na tsawon lokaci.
Ba na so ka tafi, Yaya Bashiru. Ina so ka zauna a tare da mu. Don Allah.
Ƙanwata, ki daina kuka. Kukanki yana daɗa kashen zuciya. Ina so ki sani, zamana a nan a halin yanzu, kukanku zai fi muku baƙin ciki da ƙunci domin ba za ku taɓa ganina cikin farin ciki ba. Don Allah ku yi haƙuri. Kwantar da hankalinku sannan kuma fatan alkhairi, Hajiya.
Ni dai fata na duk inda ka shiga za ka riƙe maraicinka kuma za ka kula da kanka. Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah ya sauke ka lafiya. Bari mu tashi mu raka ka. Tashi mu raka ka. Wallahi kukan nan kamar ba zan iya daina ba.
Gode.
Wai, wayyo Allah.
Salamu alaikum.
Lafiya lau.
Dan Allah dama ni baƙo ne na zo daga wani garin nake neman taimako.
In taimaka ma ruwa?
A
Ruwa ne sai in ɗauka in baka ka sha.
ban san kowa ba a garin nan, shine nake buƙatar don Allah ka bani masauki da kuma abin da zan yi.
Yanzu yadda gari ya lalace, kawai ban san ka ba, ban san daga ina kake ba, kawai in ɗauke ka in baka gurin kwana. Ka zo ka yi wani aikin ka ja min wani masifar.
Don Allah ka taimaka mun, na maka alƙawarin ba zan maka komai ba, na je gurin mutane da yawa sun kore ni, don Allah.
To ni ma ba zan iya ba. Ba zan iya ban zo in ajiye ka ka ja min wata fitinar. Ni ma ka bar ni ni kaɗai in ji da kaina. Saboda haka kawai ka yi tafiyarka, ka je inda za ka.
Don Allah ka taimaka mun.
Kaga malam, ka yi tafiyarka ko in haɗa ka da hukuma. Ba abin da zan ma.
Kenan.
Wajen shekaru 7 da suka wuce, lokacin hulunan mu iri ɗaya, kayan sawa mu iri ɗaya, takalman mu iri ɗaya. Safi an yi zumunci. Yanzu ma kaga da ka dagi, kaga da sai a haɗa auren nan ma a rana ɗaya.
Ni ma ɗin har yanzu ina na inda nake abokina. Ban canja ba. Amma ni matsalar ni ta yarinya ce har yanzu ban shawo kanta ba. Amma tun da haka ne kawai ka ɗaga naka sai ka bari na shawo kanta sai mu haɗa ta.
A kai haba, a daga aure na, ashe ma ba zan yi auren ba kenan. Na kama dahir, saura sati 2 a ɗaura auren maka faɗa ka. Wato ka san sati 2n nan? Jin sati 2n nan nake yi da ka san shekara 2.
To.
Ai ni Aisha ba sai da nake jin ta a raina ba.
To, ka fara kenan, ka fara.
Ai gaskiya ne.
To, Allah nuna mana.
Yanzu ma dai a taƙaice ina so zan wuce Ghana.
To,
Saboda ko wasu kaya da na yi tambaya sai aka ce ma ana samun su a Ghana, to kuma yanzu ma waɗanda suke kawo sun kawo. In mutum bai je da wuri ba arewa suke, kuma duk suna cikin irin abubuwan da na tanada saboda bikin namu da za a yi.
Da kyau.
Kaga dole in garzaya in je da wuri.
Eh, gaskiya. Kana kuma. Kyau. Lalle mutum ne za a gwangwaje ciki. To amma ka yi sallama da ita kuwa?
Ko sallama ba na jin zan yi da ita. Saboda tsabar yadda nake saurin in je in siyo kayan nan.
Eh, to gaskiya haka ne. Eh, haka ne. Eh, to gaskiya kuma haka ne. Kai, za ka gwangwaje mutuniyar.
Nazir, Nazir, wannan tunanin da ne.
Oga, wallahi kwana biyu ne gaba ɗaya na ji ba ni da wani kwanciyar hankali.
Mun gode Allah da Allah ya farfaɗo da kai. Yau da ka wuce a wannan lokacin, mun shiga uku. Amma da Allah ya farfaɗo da kai mun gode Allah. Ni dai ma'aikaciya ce, ba na zaman gida. Amma kaga wannan yarinya, duk abin da kake so ka tambaye ta za ta yi maka. Kana ji ko? Yanzu haka da kake gani, shi alhajin da ya bige kama ya tafi can asibiti ya je ya karɓo sakamakon. Ko za mai da kai asibitin ko a nan gida za maka jinya ya tafi. Yau ko a hanya muka iya ganka ba zai iya barin ka ba, ko wani ne ya bige ka zai ɗauko ka ya kawo ka, kuma mu ma za mu baka kulawa daidai gwargwado.
Ikon Allah, gashi kuma ka samu sauƙi. Ha an sallamo ka. Amma na ga kamar akwai alamun damuwa a tare da kai. Menene ke damun ka ne?
Gaskiya ne. Yallaɓai, labari na labari ne mai tsawo. Labari ne da yake cike da ƙalubale da shan wahala na rayuwa. Ni sunana Naziru, mahaifina sunansa Ibrahim da ke zaune a garin Kano. Na baro garinmu ne saboda neman kuɗi, amma tun da na zo nake ta haɗuwa da wahalhalu da matsaltsalu da ƙalubale a cikin rayuwata, waɗanda kafin yanzu ban san su ba.
Gaskiya abin tausayi ne kai, kuma ya kamata a ce an taimaka ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ka min, Allah ya ma ninkin sa.
Ba damuwa. Zan taimake ka. Ba da ko ba don komai ba, ko dan in taimaki kaina.
Aisha, ni zan wuce. Aisha, to ni zan fita.
Na'am mama.
Kin ga yaron nan da Alhaji ya bige, Allah ya taimake mu bai mutu ba.
Eh,
Dan da ya mutu daga ni har ke har Alhaji mun shiga matsala.
gaskiya.
To kin gani yanzu fita zan yi, kin san ni ma'aikaciya ce ba zama nake yi ba. Dan Allah dan Annabi Hajara ki kula da yaron nan. Duk abin da ya ce yana so ki bashi. Dan Allah ki kula da shi. Ki dinga yawaita zuwa duba shi. Kin ji? Duk abin da ya nema dan Allah ki bashi.
Insha Allah, in Allah ya yarda zan yi abin da kika ce.
To shikenan Aisha, dan Allah ki kula da shi. Saboda kin ga yanzu yana buƙatan kulawa.
In Allah ya yarda.
In ba kina kulawa ba tunda ni ba zaman gida nake yi ba. Shikenan sai ni na dawo.
Tom sai kin dawo.
Yawwa to.
Tun ɗazu nake neman ka ashe kana nan.
Wallahi ina nan.
Gaskiya ka yi kyau.
Na gode sosai.
Don Allah in tambaye ka mana.
Tambaya, Allah ya sa na sani.
Don Allah me ya baro da kai garinku ka dawo nan, ka taho nan?
A dalilin da ya sa na baro garinmu. Maryam, a haka idan kika kalli rayuwata, Za ki tunanin na fito ne daga babban gida. Ina nufin gidan da komai na rayuwa bai gagare su ba. Sutura, abinci da kuma wurin kwana. Amma kuma daga ciki sam ba haka ba ne. Maryam, ni maraya ne. Ina rayuwa ne a ƙarƙashin kulawar yayana, wanda yake iya ƙoƙarinsa ya ga komai na rayuwa bai gagare mu ba. Duk da shi ma fa ba ƙarfi ne da shi ba. Na san daga lokacin da iyayenki suka ce na fito na aure ki, a lokacin idan bai da kuɗin da zai aura min ki, ni ma kuma ba ni da kuɗin, dole zan iya rasa ki. Bisa wannan dalilin ne na yanke shawarar zan tafi neman kuɗi.
Haba Nazir, ya za ka min haka? Bayan sai da na saba da kai, kuma na saba da soyayyarka. Don Allah kar ka tafi ka bar ni.
Ki haƙuri Maryam, ni ma na saba da ke, amma zan tafi kawai ba don ina so ba, sai don gudun kada wata rana in rasa ki gaba ɗaya. Ke dai ki mun addu'a, ki kuma yi mun fatan alkhairi.
Shikenan Nazir, na amince da hakan. Ina maka fatan alkhairi da fatan nasara. Amma kar ka manta da ni, ka riƙe min alƙawari.
Na miki alƙawari Maryam, ba zan taɓa mantawa da soyayyarki ba. Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Kin ji.
To ita Maryam ɗin 'yar Kano ce?
'Yar Kano ce.
Gaskiya na tausaya wa Maryam. Domin Maryam abar tausayi ce. Da Allah ke ce Maryam?
Ni ce Maryam, lafiya?
Lafiya ƙalau. Ni sunana Aisha. Na zo daga garin Kaduna. Kin san Nazir?
Na san Nazir.
Nazir ya bani labarin ku. Sannan ya bani labarin soyayyar da kike mai. Ya bani irin labarin san da yake miki. Shi ma ya bani labarin san da yake miki.
So cika shi ya zan wajibi gare ni. Maryam kika bar Nazir, ban san me zan zamo ba.
Maryam da Nazir, in ka haɗa sunan na zamar ya ba da. Nai alfahari da kai, rabewa ba za mu yau ba.
Sabo da juna da ni da ke babu mai raba mu, Maryama.
Mun yi sabo da juna, da ni da kai babu mai raba mu, na zumar, na zumar.
Soyayya ta da ke Maryama ba za ta yanke ba. Gudan jini na da tsokata raba su ba zai yi ba. A ce na bari ki koda a mafarki hakan ba na yau ba. Kin zamo mallakina, jijiyar da ke ratsa dukkanin ɓangarorin jikina ke ce.
Ashe ashe so akwai daɗi idan ka yo dace. Sirrin gani na da kai na zubar, zuciyata ka ƙwace. Ya zan na yarda ko da zan yi yaƙi, wata ta yi min ƙwace. Samun ka ina yi, na daina yin shayi. Kai nake gani cikin rayuwata ba wani.
Gaman jini soyayya ce, masana sun kace, alaƙa da ni da ke mun kulla babu wanda zai ƙwace. Mun yi shakuwa, babu rabuwa, da za a saka dukkanin jikina sunan ki za a gani.
Ba dan ba dan ba sai in ce dukkan numfashi kai yake faɗi. Kana cikin dukkanin motsina har da kashin gidi. Sannanin san ka ne zuciya ke tunanin da za ta bar ka koda da daƙiƙa ba za ta mori ba.
Rayuwa idan ba ke na fasa, Maryama.
Ni ma rayuwa idan ba kai na fasa na zubar.
Bana iya ba.
Dukkanin abin da yake raina, gunka za na furta. Samun ka da ni saurayina mai nagarta. Jarumi mai ilimi, fasaha wane kwamfuta.
Wai don Allah menene kike min haka? In wani abu ne miki, don Allah ki daina azabtar da zuciyata haka. Zuciyata tana cikin wani hali, don Allah.
Ka gama? Ka gama maganar naka ka watsa min in wuce? Haba, haba malam, kaga ka wani tare min hanya, nayi nan kayi nan, na
Kin ga don Allah inda wasa kike min, na san kin san me nake nufi. Kin ga don Allah. Yawwa.
A gaskiya ka burge ni.
Daga kaso ya kama raina Maryama, mahaɗin rayuwa da ke zan zauna.
Daga haka so ya kama raina Maryama, mahaɗin rayuwa da kai zan zauna.
Raƙumi da akala soyayya, ko ina ki kai za na zo mai alkunya. Na baki zuma ki sha mai kyan murya, na yi miki hira farin cikin ki na shirya. Kalle ni ina bayani, soyayya ta shige ni, zaɓin raina ki auna zuciya. Komai zanyo gare ki, ke na ba duka mulki, Maryam sunan ki ne a sunana.
Na baka aron rayuwata, ka yaye dukan damuwata, masoyi ka zam garkuwata, sunan ka a raina rubuta, da rai da rabo zuciyata, kai na fara kwanta, isa da samun ka ne ce, daban duk a mata, na saka ka raina kullum zan so mu gana, na yi zantukan ƙauna dan mun yi na'am da juna, ka zamanto angona kuma ma abba gurin 'ya'yana, mai rayuwar mu da natsuwa, albarka ta bi mu har can janna.
Rannan zan yi farin gani idan ga ki uwar gida.
Ni ma zan yi farin gani in ka zamo mini mai gida.
Na hange ki farar ɗiya idanu na sun jaddada.
Nazarna da farin hali mu zauna a gida guda.
In na aure ki zan kai ki Saudiya, in bugo da Allah junan biya shirya.
In na same ka zan maka soyayya, wadda ta yi daban da ta masu ƙaunar ka a zuciya.
Da masoyiya ta juna yau mun fahimta, sai da a gamma a bari ko a mazan da mata.
Guri na so zo in baka guri ka huta, mun yi daban da masu soyayya mun yi rata. Ni kai kaɗai zan yi wa dukkan kwalliyata, ko da daɗai babu wani da zan baiwa ita.
Na dace da samun ki da tsura da kimarki, addini da iliminki, dole na in yi miki jinjina. Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai wulakanci ne eh. Tun ɗazu sai jiran mutum ake yi, gashi yanzu har an kira sallah. Ha ba ni wallahi bana. Wa alaikum salam.
My baby, a na ga kina kamar cikin ɓacin rai, kuma na san dai tabbas kin yi farin ciki da ganina.
Farin ciki? Farin ciki? Tun ɗazu ina nan gurin ina jiran ka ce wai farin ciki, farin ciki me zan yi? Eh, tun ɗazu ka ce min in fito ga karan kaso. Na sauko daga sama na fito na zauna nan ina jiran ka, ka ki fitowa.
Dan Allah ki haƙuri.
Ka ki shigo. Na kira wayan ka kuma baya shiga. Eh, ni wayan ma, wannan wayan ma.
Kin ga, dan Allah ki haƙuri. Kin ga, dan Allah ki haƙuri. Kin san ba na son ganin ɓacin ranki.
Haba idan baka zo ba ai to eh na ganka mun gaisa, ina wuni ina gajiya, lafiya kalau, to tashi ka tafi. Tashi ka tafi.
Kin idan na miki laifi ki haƙuri.
To na ji, na ji. Naji. Amma gaskiya ni gaskiya kar ka ƙara min irin wannan abu, bana so.
Yawwa. Ko ke fa?
Idan baka zo ba ka daina ce min ka zo.
A koda yaushe idan kina murmushi sai na ga fuskarki tana haske tamkar wata ɗan daren 12. Idan kika ci kunu kuma, duk da kina kyau amma hakan baya mun daɗi.
Ban gane ba.
A kin ga Maryam, Maryam,
Dama kun san shi ne? Na san shi. Saurayi? Eh mana.
kin ga Maryam, a'a.
Saurayinki ko saurayinki?
Me haka Maryam?
Saurayin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka Nazir zai min?
Ba ma zai miki ba, ya ma miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Nazir abin da zai min kenan?
Ai ya ma yi miki. Tabbas maganar da na gaya miki gaskiya ce. Yanzu haka matan nan sun ritsa shi, ya zaɓi guda ɗaya a cikinsu suna soyayya. Shi ya sa na zo tun daga Kaduna domin in kuɓutar da ke daga sharrin namiji, don na san baki san sharrin namiji ba.
Eh, soyayya ta idan babu ke na kaddara Maryam ba zan rayuwa.
Soyayya ta idan babu kai, na kaddara na zamar bazan rayu ba.
Yanzu haka Nazir zai min.
Ba ma zai miki ba, ya ma miki.
A ya na kamar ranki a ɓace, kuma na ɗauka za ki fi kowa farin ciki da gani na. Ina can fa na ji gaba ɗaya ni ban da wani sukuni sai na dawo na ganki.
Waye kai kuma?
Ni fa
Kaiwa. Kaiwa.
yanzu fa na dawo ina farin ciki zan ganki.
Malam dakata, ka gaya min waye kai.
Ba fa ki san ni ba kika kin ga dan Allah na roƙe ki idan da wasa kike. Nazir ɗinki fa.